Danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun abin da muke ɗorawa da ɗumi su.
Assalamu alaikum wa ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. A yau za ku ji mu ɗauke da yadda ta kaya a kotu a can garin Abuja a ranar Laraba da ta gabata, yayin da aka yanke hukuncin ɗan takarar shugaban ƙasa, wato Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP mai alamar lema, da shugaban ƙasa na yanzu Muhammadu Buhari na jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya. Za mu kawo muku asalin yadda dambarwar ta kasance da kuma yadda aka yi watsi da wannan ƙara da kuma matakin da muka ji ƙishin-ƙishin jam'iyyar PDP tana shirin ɗauka na garzayawa kotun ƙoli, wato kotun daga ke sai Allah ya isa. Da fatan za ku gyara zama ku kuma ƙara ɗauko akwatunan sautinku domin jin yadda labarin yake daga Taskar Al'umma. Idan har ba ku manta ba, 'yan watannin baya da suka gabata ne aka gudanar da zaɓen 'yan takarkarin shugaban ƙasa a matakin ƙasa ta Najeriya, wadda hakan ya bar baya da ƙura a zaɓen da aka gwabza tsakanin Janaral Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa na Najeriya a yanzu, da kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, kuma ɗan takara a jam'iyyar PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar. Yadda aka yi ba ta kashi a wannan zaɓe, wadda ƙarshe shugaban hukumar INEC, wato na ƙasa, Profesa Yakub, ya bayyana Janar Muhammadu Buhari a matsayin wanda ya ƙara lashe zaɓe a karo na biyu, wanda hakan ne ya ba da dama ga ɗan takarar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar da ma jam'iyyarsa gabaki ɗaya suka tattara dukkanin abubuwan da suke gani hujjoji ne da zai iya ba su nasara wajen dawo musu da wannan zaɓe da aka ayyana wasu ne suka yi nasara ba su ba. Suka garzaya kuliya manta sabo, wanda ƙarshe aka ɗauki kusan wata 6 ana tafka wannan shari'a. To, sannu a hankali dai hukunci ya bayyana. Me aka yanke? Me aka ce? To, ga abin da kotu ta yanke. Kotu ba wani abu ta yanke ba face ta sallami wannan ƙarar a bisa wasu dalilai da ta ambata cewa jam'iyyar PDP ta kasa gabatar da hujjoji da za su tabbatar da cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba shine ya yi nasara ba. Don haka a damammakin da ta ba wa lauyoyin PDP da jam'iyyar PDP sun kasa gamsar da kotu cewa su suka yi nasara. Hakan ce ta ba ga dama ga alƙalan kotu guda biyar suka yi zama na sa'o'i 2, ƙarshe suka fito da matsayar korar wannan shari'a, wanda hakan bai yi wa lauyoyi da 'yan jam'iyyar PDP daɗi ba. Baya ga haka, ba wai iya abin da kotu ta kalla kenan ba, kotu ta kori maganar batun certificate ko kuma a ce takardun makaranta da jam'iyyar PDP ta shigar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan cewa ba shi da takardun makaranta, don haka a sa shi ya ajiye wannan mulki. Kotu ta sallami wannan ƙara a bisa rashin gamsar da kotu cewa ba shi da takardun makarantar. Sannan kuma kotu ta ce shi fa wannan fom da shugaban ƙasa ya cike na zaɓe A bance kotu ta tabbatar da cewa wannan fom ɗin babu gurin da ake da buƙatar ka saka wani abu da ya shafi takardun karatunka, don haka sawa ko rashin sawa baya nufin karya doka. Don haka kotu ta sallami wannan ƙara. Haka zalika akwai ƙarar da jam'iyyar APC ta shigar da Atiku Abubakar akan cewa ba ma fa ɗan Najeriya ba ne, ɗan Kamaru ne. Kotu ita ma ta ce ba wata hujja da ta tabbatar da hakan, don haka a ƙarshe an sallami wannan ƙarar. Wa'annan su ne gaɓoɓi ko a ce lungu da saƙo da kotu ta kalla kafin yanke hukunce-hukuncenta. Da fatan cewa dukkan wanda ya gamsu da wannan shari'a, masha Allah, wanda bai gamsu ba yana da dama ta ƙarshe, wato shine abin da ake kira Supreme Court, wato kotun ƙoli wacce daga ke sai Allah ya isa. Da alama dai PDP za ta ɗaukaka ƙara, amma ku saurare mu dan jin me zai.